Masu kallonmu, barka da warhaka. A tsakanin ranar 13 zuwa ranar 18 ga watan nan ne aka gudanar da bikin baje kolin kayayyakin amfanin jama'a na ƙasa da ƙasa na ƙasar Sin karo na shida, wato CICPE a lardin Hainan na ƙasar Sin. A yayin bikin, an nuna sakamakon da aka samu a fannin ƙirƙire-ƙirƙiren kimiyya da fasaha, da kuma yadda ake amfani da sabbin fasahohin zamani wajen ƙirƙiro sabbin kayayyaki, waɗanda suka janyo hankulan jama'a sosai. A bikin na wannan karo, an gabatar da sabbin kayayyakin amfanin jama'a sama da nau'ika 200. Wasu kamfanoni kuma sun kafa ɗakin nune-nune domin ƙara fahimtar da jama'a yadda za a yi amfani da waɗannan sabbin kayayyaki. A matsayin bikin baje kolin kayayyakin amfanin jama'a ɗaya tilo na ƙasar Sin, kana bikin baje kolin kayayyakin amfanin jama'a mafi girma a duk faɗin nahiyar Asiya da Pacific. Daga lokacin kafa bikin CICPE a shekarar 2021 zuwa yanzu, ya kasance muhimmin dandalin da kamfanoni masu jarin waje suke ƙara fahimtar su game da bukatun jama'ar ƙasar Sin. Bukukuwa guda biyar da aka yi a baya sun samu halartar kamfanoni sama da 3,800 da kuma tambura sama da 12,000 daga ƙasashe da yankuna guda 92.